Wannan sana'a tana nan zama daren dam matsawar bincikenta bai same su da wannan laifi na saba dokokin da ta kafa hukuma ba, domin bata tanadi wata sana'a da za ta ba su ba, kuma sana'a ce wadda dokar hukuma ta halatta ta. Biyo bayan koke-koke da ƙorafe-ƙorafe da muka wayi gari da shi a yau daga masu sana'ar downloading na jihar Kano da shugabancinsu, biyo bayan wani rahoto da yake alamta cewa an soke sana'ar ta downloading a faɗin jihar Kano. Da farko, babu wata hukuma a jihar Kano da ta tuntuɓe mu dangane da wannan mataki da ta ɗauka, wanda kuma muke ganin a haƙƙinmu ya kamata a ce ko dai mun yi wannan hukuncin, ko kuma idan akwai wata hukuma da take ganin ya dace sai ta tuntuɓe mu dangane da aiwatar da wannan hukunci bisa ga waɗannan dalilan da zan zayyano. Na farko, su waɗannan masu sana'ar downloading a faɗin jihar Kano, dokar da ta kafa hukumar tace fina-finai ita ta sallada mata nauyi na ta tafikar da al'amuransu, watakan abin da ya shafi masa rajista da bibiyar al'amuransu da hukunta su a lokacin da aka same su da yin wasu laifuffuka. Sannan abu na biyu, akwai wani saƙon murya da ya karaɗa gari dangane da wani sabon al'amari ko zarge-zarge da ake wasu masu sana'ar tura fina-finai da waƙoƙi akan tura fina-finan da ba su kamata ba ko hotuna na tsiraici a cikin wani salo na ɓaddabami, wanda tun lokacin da muka ji wannan rahoto a kafafen sada zumunta ba mu yi ƙasa a gwiwa ba a matsayin mu na hukuma, duk da dai ba a kawo mana a hukumance ba, muka fara bincike, wanda har kawo yanzu muna gudanar da wannan bincike, muna ta ƙoƙarin mu gano daga ina ma saƙon yake kuma me tabbas na wannan magana. Kasancewar ba mu kawo ga gane wannan al'amari ba, ya saka shugaban hukumar tace fina-finai da ta jihar Kano, Alhaji Abba Almustapha, ya ba da umarnin cewa a sanar da dukkanin jami'an shiya-shiya a local government 44 na jihar Kano, liaison office da muke da su, na su shiga cikin bincike na masu wannan sana'a ta downloading dangane da zarge-zargen da ya bijiro a kansu, wanda har kawo yanzu da nake wannan magana ba mu samu rahoto na kama wannan abun ba. Kuma akwai central committee na gidan babban kwamitin da yake wannan aikin, wanda kusan tun da aka hukumar yau shekara kusan 20 ma akwai ofis da yake lura da wannan aiki, kwamitin da suke zagaye, wanda da yawa da waɗanda suke a jihar Kano sun san irin yadda tun a baya ma aka ringa yaƙi da wannan abun, wasu da yawa a kai su kotu, wasu a ƙwace musu kayan aiki, har kuma Allah ya kawo wannan lokacin da abubuwan suka rafu ko mu ce ma aka daina. To shi ma wannan kwamitin har kawo yanzu babu wani rahoto na cewa an samu wasu da wannan abun a faɗin jihar Kano, amma bincike yana gudana. To hukuma ta yi la'akari da wasu abubuwa dangane da shi dai wannan sanarwar ta cewa an soke, inda ta kalli abubuwa guda biyu. Na farko, a su masu wannan sana'ar downloading ɗin, tun bayan zuwan Alhaji Abba Almustapha wannan hukuma, akwai tsari da aka yi na gyara wannan sana'a tasu na cewa ba za su ringa tura fina-finai ba har sai ya zanto da sahalewar waɗanda suke da haƙƙi na waɗannan fina-finan. Sannan kuma an haramta musu, kamar yadda a baya yake, cewa tura fina-finan da suke cewa sun saba da koyarwa addinin musulunci, sun saba da al'ada, wanda hakan ta saka aka ƙirƙiri alaƙa tsakanin su masu tura fina-finai sakamakon rigingimu da ake samu tsakanin su da take kaiwa da har ana ganin cewa kamar ana zaluntar su, ana zuwa a kama su a kai su kotu. Aka ƙirƙiri wata alaƙa ta film marketers, wata kan masu sana'ar fina-finai masana'antar Kannywood, akwai masu dillancin fina-finai wanda idan an yi fim su suke zuwa su siya wannan fim ɗin, su kuma masu downloading su zo su siya a hannunsu, su je su ci gaba da tura wannan fina-finan ga masu sha'awa ba tare da samun wannan rigingimu ba, wanda wannan alaƙa ta kawo zaman lafiya a jihar Kano tsakanin su masu fina-finai da kuma masu turawa. Sannan mataki na biyu da ita hukumar ta yi la'akari da shi, su waɗannan matasa da muke da su a ka iya cewa sama da mutum 10,000 suna yin wannan sana'a faɗin jihar Kano, wanda wasu ka cokan da wannan sana'a suka dogara don ganin sun riƙe mutuncinsu, sun dogara da kansu, sun ciyar da iyalansu, wasu ma suna riƙe da iyayensu.
A saboda haka ba zai yiwu a ce hukuma lokaci ɗaya ba tare da ta nema musu wata sana'a ba, ba tare kuma da ta yi wani zurfaffen bincike ba, a ce kawai ta soke wannan sana'ar. Hakan ya saka hukuma har kawo yanzu ba ta soke ita wannan sana'a ba, kuma muna ci gaba da kallon su a matsayin masu sana'a, ba wai haramtacciyar sana'a ba. Mu a gurinmu har yanzu wannan sana'a ta downloading tana nan sana'a ce, kuma hukuma tana ci gaba da sa ido, kuma za ci gaba da sa ido a dukkanin wani al'amuran su. Kuma hukuma tana can alwacin cewa duk wanda ta samu da wani abu da ya saba da koyarwa ta addinin Musulunci, ya saba da al'ada dangane da tura hoto ko bidiyo, hukuma za ta ci gaba da ɗaukar hukunci mai tsauri a kan shi, wanda har ka iya kai wanda aka samu da irin wannan laifi ga gidan gyaran hali. A saboda haka hukuma tana jaddada matsayarta na cewa wannan sana'a tana nan zama daren dam, matsawar bincikenta bai same su da wannan laifi na sabawa da dokokin da ta kafa hukuma ba, ba za ta haramta wannan sana'a ba, domin ba ta tanadi wata sana'a da za ta ba su ba, kuma sana'a ce wadda dokar hukuma ta halatta ta. Saboda haka lokaci ɗaya tana ganin idan cewa ta soke wannan sana'a ba ta yi masa adalci ba, kuma lokaci ne yanzu da gwamnati take ta ƙoƙari ta ƙudura aniyar cewa za ta samar wa da matasa sana'a su dogara da kansu, so kuma ba zai yiwu ba a ba da sana'a ba a ce an yanke sana'a. Kuma akwai illoli da yawa, domin yin wannan mataki tabbas zai haifar musu da asara da yawa, kamar yadda muka faɗi a baya, da yawa sun ƙulla kasuwancin su da ita wannan masana'anta ta Kannywood, wasu kuma ba su da wata sana'a. Saboda haka cewa an soke wannan sana'a tabbas zai iya zama ƙalubale, kuma hukuma za ta ci gaba da saka ido a kansu, kuma za ta ci gaba da ɗaukan mataki mai tsauri ga duk wanda ta samu da irin wannan halayya ta yin wani abu wanda bai dace ba. A ƙarshe, ƙofar hukuma a buɗe take ga duk wani wanda yake da wani rahoto ko ya ga wani abu wanda bai dace ba dangane da abin da ya shafi wannan hukuma ne ya sanar da ita. Insha Allah za ta yi dukkanin abin da ya dace. Kuma hukuma tana jaddada haɗin kanta da goyon bayanta da dukkanin wata hukuma take a jihar Kano wadda za a haɗa hannu domin a kawo tsafta da gyara a dukkanin ayyukan da ya shafi wannan hukuma tamu domin zaman lafiya da ci gaban jihar Kano.